Assalamu alaikum jama'a, barkanku da yau, barkanku da kasancewa tare da mu a cikin zauren mu na Kallabi, wato Kallabi Tsakanin Rawuna. A yau ma masu kallon mu, kamar kullum ina tare da babban baƙuwata wanda zamu wato kallabin mu ta yau kenan. Tare da ni mai gabatar muku da wannan shiri a yau, Fatima Abubakar, nake muku barka da zuwa. Kuma yanzu ba tare da wani ɓata lokaci ba, zan ba babban baƙuwa na dama domin ta gabatar muku da kanta, ko kuwa bari in fara gabatar muku da ita, saboda ita za ta ba mu takaitaccen labarinta ne, wato takaitaccen tarihinta daga lokacin da ta fara a karatu har zuwa yanzu, saboda a yau dai tattaunawa da za mu yi akan ilimin 'ya'ya mata ne da kuma muhimmancinsa. Kuma wannan a maudu'i yau ya fara a kanta saboda ita ma ta kasance mai ilimi. Babban baƙuwa ta yau ita ce wato a Architect Hauwa Hassan Tudun Wada, kuma ita ce wato shugaban mata na Najeriya masu zane-zane, wato architects. Architect Hauwa, barka da zuwa wannan zaure namu.
Barka mu dai.
Kamar yadda kika ji dai na gabatar da ke, kuma a muna son ki ba masu kallon mu, na san masu kallon mu yanzu suna son su ji takaitaccen tarihinki.
To, a taƙaice dai sunana Hauwa Hassan Tudun Wada. Tudun Wada, Kano, an haife ni a Kano. Na yi firamare ɗina a Kano, a Brigade Primary School. Na yi secondary school ɗina a Shekara, manyan secondary school Shekara a Kano. Na zo na yi Polytechnic na Kano, na karanta architecture har zuwa HND. Daga nan kuma na zo na ɗan fara aiki, na ga kai, HND ɗin nan na ga ana in dai ba kana da masters a architecture ba, ba za ma a consider ɗinka kamar kai architect da sauransu ba. Haka ya rajista. Sai kawai na garzaya na tafi Ahmadu Bello University Zaria. Na je na yi BSc ne MSc ɗina.
Duka a architecture?
Duka a architecture.
To a Architect Hauwa, ganin cewa dai kin karanci a wannan course ɗin naki a mataki-mataki, kuma yanzu dai jami'o'in Najeriya yawanci sai kiga abin da kake son ka karanta ba shi ake baka ba. Shin tun farko dama wannan course ɗin shi kike so kuma aka zo aka samu aka dace?
In gaskiya ba course ɗin da na zaɓa ba lokacin da zan fara institute ɗina. A lokacin dama ni science subjects ɗin na yi. To a lokacin ma I don't know much about architecture ma da sauransu. So da aka je za a bani admission, na ce ni a bani lab science. Na a lokacin da 'yan science ɗin nan yawanci abin da suke takama su karanta laboratory sciences da sauransu. Ko a je a medicine da sauransu. To da na so medicine ko lab science, one of the two. Kawai da aka ga result ɗina, tun da polytechnic ne muka fara. Da aka ga result ɗina aka ce kai, wannan result ɗinta ya kamata ta je ta karanta architecture. Kawai sai na ga an bani admission a architecture. Na je karɓan takarda na, sai na ga architecture ne architecture. Daga nan na fara sani ma me ake nufi.
Ikon Allah, to gashi kuma cikin yardan Allah gashi har kin kai kololuwan.
Wallahi cikin ikon Allah.
Wato ashe wasu lokutan ma canja ma mutum wani abu ma sai zai zama alkhairi.
zai zama Gaskiya. Sai sa daman mutum yana addu'a kullum, cikin kana addu'a abin da ya fi ma alheri shi sai ka ga Allah ya maka.
To ganin cewa kamar ke ma kin ga daga farko kin ce kina son ki karatun likita ne ko kuma lab science sauransu, to zaki ga yawancin mata ba sa ma kawo su irin za su karanta yawwa da sauransu.
za a kawo
To ya kika tsinci kanki yayin da fara?
Da na fara, ni kaɗai ce ma mace ajin.
Na'am, a cikin maza da yawa.
A cikin maza. Su kuma yawancin yawan da suka yi technical school ne. Sun iya technical drawings da sauransu. Ni inda na fi su, na fi su iya physics, chemistry da su mathematics. Amma su ba tun da technical school na komai ana koya musu.
Zane-zane iri-iri.
To ni ban iya zanen ba a lokacin. Amma kuma ganin cewa ina cikin su ɗin nan na daddage, har na zo ni nake musu ta ɗaya.
Ikon Allah.
Nake da a technical drawing ɗin nan. Tunda ni zan zauna, tunda ban iya ba dole in koya. To haka muka
Kuma garin koya sai kika zo kika koya haƙƙi da gaskiya.
Eh, haka.
Wallahi.
To, a wannan tambaya ma da wannan ansa da Architect Hauwa ta bamu ya burge ni ƙwarai. Shi ma ya kamata a ce wato matasanmu ku yi la'akari da wannan. Duk inda ka tsinci kanka, wato abin da za ka yi ka jajirce, kar ka kuskura ka mai da kanka baya. Gashi ta kasancewanta ita kadai a cikin maza, kuma ba ta ma da idea akan zane-zane, ta zo har daga nan kuma ta zo ta doke su, ta koma ita take ɗaukar na ɗaya. Lallai ko wato wannan shiri namu da wannan tattaunawa namu na yau ya yi dace da sunan shirin namu, wato Kallabi a Cikin Rawuna. To, ganin cewa da waɗannan ɗalibai da kuka yi ta gwagwarmaya da su sun ga cewa gashi kin zo ya mace kuma kin fara doke su, menene wani ƙalubale kika fuskanta a yanayin yayin karatu da maza?
Eh to, sai ni na saje na zama su. Saboda haka in wani abu ne, in aka zo kamar wajen ɓannin nawa ne da na sani, mu taimaka. Haka dai muka dinga taimaka a juna. In abin nan ne, tunda muna yin su T square da sauransu da waye da waye, In tambaye su da abin nan ɗinsu.
Zane-zane.
To, Allah ya sa a lokacin mu akwai wani lecturer ɗin mu, Egyptian ne shi. Shi ya fara, a wajen su muka fara koyon architecture ɗin da sauransu. Shi kuma irin details person, so duk wani abu da za ka yi zai zo har teburinka. Tunda a studio muke aiki yawanci, nan ne studio ɗinmu, nan ne kuma ajinmu. Zai gwada maka ga yadda za ka yi, ga yadda za ka yi. To haka dai duk aka saje aka kowa wannan bai gane bai ci, haka dai ana yi ana abin nan.
To, a ganin dubi da haka, kina ganin cewa kaman yanayin karatu ma wato yana son goyon bayan kaman abokanan karatunka da kuma malamanka?
Kwarai, haka ne.
Eh, kaman
Sosai ma. Idan ka samu malami da zai jajirce ma kaza ne, za ka daure ka yi shi. Za ka ma ba ma daurewa ba ne, sai ka yi shi ne. Haka kuma idan ka samu 'yan ajinku waɗanda su ma kamar dama shi architecture din yawancin kika kula kamar group work ne. Saboda wannan in kika ja layi ɗaya, sai ki leƙa ki ga na wannan ne da kika ja ɗaya ne ko ba ɗaya ba ne, kin gane? Sannan kuma in kin gama aikin ki, za ki kira 'yan uwanki 'yan ajin ku su zo su kalla. A'a, wannan ya ce a ba haka za ki bi, wannan ma ya je, ke ma ki je ki ce a haka bai yi ba. Haka za ku ta gyara juna har kafin nan ku zo ku presenting ma lecturers ɗin.
To, yanzu kamar a misali, akwai wani aiki wanda a cikin wannan tafiyan naki wanda kika yi, wanda ke kanki aikin ya baki sha'awa cewan ke kika zana wannan aiki?
Ayyukan suna da yawa. Wala suna da yawa, wasu ma ga uncompleted a garin nan, wasu an gaggama su zanen. Nakan ɗan yi, tun da kin ga dole kai practice. Dama an ce in ba kai practice in ba, ba zai yi ba ne. To shine hakan ɗan yi gaskiya.
Yanzu kama cikin gine-gine da muke gani, akwai wani da ya kasance kamar ayyukanki da zaki iya ki?
In na wuce ga su nan ina ganin su.
To, ko za ki dan gaya mana wasu daga ciki su da mu ma muka wuce?
Amma it's uncompleted, but is the most, zan ce height, zan ce kamar a ce dogon ginin da na san na yi shi sosai a Abuja shine nan kusa da NNPC Towers yake, amma it's uncompleted. An yi rufin, ba su ƙarasa.
Yana cikin wato cikin zane-zane.
Amma yawanci ki ga duplex ko da sauransu da irin dai.
Aka ce wai bayan wuya sai daɗi. Kamar ganin bayanan da kike mana akan waɗannan zane-zane da kuke yi, to muna son kima wasu suna son su yi wannan course ɗin, amma kila suna ganin cewa waɗannan zane-zanen akwai wahala. To, muna son ki bayyana ma masu kallon mu, shin waɗannan zane-zanen akwai wahala sosai? Kuma kaman akwai zanen da ya kai ki kaman awanni nawa lokacin yin shi, wanda shi ne zaki ce ya ɗaukan goma a ce a cikin? Ina son ki dan mana bayani akan hakan.
Gaskiya shi wannan course na architecture, na ɗaya, in kana da rawan kai ma ba za ka iya yin sa ba. Saboda in za ki kula, za ki ga duk architects ɗin da kika za ki ga dai ko yare suna da natsuwa. Duk wanda kika ga yayi rawan kai yana architecture, to akwai matsala.
Za a iya samun kurakurai.
Eh. To gaskiya In ba ka da natsuwar da za ka zauna kai aikin ma, ba za ka yi architecture ba. Kuma shi architecture ɗin nan, idan ka zo kana yin zanen ma, lokaci har ma sai gari ya waye baki san gari ya waye ba.
Ikon Allah.
Tun da I could remember muna ABU, sai dai kawai ki ganki kina studio rana ya fito.
Baki san ma har an
Rana asuba ya abin da sai ki ga dan haske, a je a yi sallah, sannan maybe ka je dan ɗaki ka dan kwanta for sometimes, sai ka dawo. To shine abubuwan architecture. Course ɗin yana da wahala, amma dai kuma yana da sauƙi at the same time. Wahalarsa shine in baka da lokacinsa, amma in kana da lokacinsa yana da sauƙi shine.
To bayan wuya an ce sai daɗi. Gashi yanzu kina cin daɗin kasancewa yanzu gashi ke ce shugaban mata waɗanda suke irin wannan zane-zanen, wato na Najeriya ma baki ɗaya. To menene zaki ce game da yaya kike ji?
To alhamdulillah, to daman dai dole in mutum ya fara kana growing ne haka kai wani matsayi. Tun kana student ka graduating har ka fara aiki da sauransu. Haka ma shi ma a cikin institute din namu haka abin yake. Tun muna makaranta muke participating abin institute. Kana student ka zo haka graduating, duk wani activities kana yi da sauransu da me. So a haka a haka dai sai ka ga to ai ba da ai sai to ai gwara ma ka fito kai kaza, kai contesting a zaɓe ka. To wai haka abin yake. To shine na samu wannan matsayi.
To a kasancewanki na shugaban mata masu zane-zane a arewacin Najeriya, an taɓa samu Bahaushiya daga arewa ko daga kanki ne aka fara?
Gaskiya daga kaina aka fara. Ni ce mace ta farko a arewa, musulma 'yar Kano, da ta fara zama chairperson ta mata na Najeriya a arewa da. Kuma muna encouraging 'yan bayan mu su ma su shigo. Muna encouraging ɗinsu.
To yanzu kamar kafin ki cimma wannan matsaya naki da kike wa'annan karatu, akwai wani ɗalibi ko malami wanda zaki ce ba za ki taɓa manta da su ba saboda su ma sun ba da gudunmawa ga wannan nasara da yau kika samu?
To a dole ma, ga 'yan ajinku, malamanka da sauransu. To lokacin da ma na yi diploma ɗina, akwai wasu da nake kira na mentors ɗinsu. 'Yan multi system, su Architect Ibrahim Haruna, su Mansur Kurfi, su Architect Adamu. Su da zan ce ma mentors ɗina. Kuma su lokacin da na yi IT a wajen su, really I learned a lot. Tunda a lokacin da hannu ake komai, ba kwamfuta. A rana ina iya gama zanen gida ɗaya.
Ikon Allah.
Ko biyu ma in na sa kaina. A rana ɗaya in dai za ka zauna da abin nan yadda kika san, to mu a lokacin mu da computers kanmu.
Ba irin yanzu ba.
Ba irin zane an gama komai.
za a iya a yi
Mun gode Allah, alhamdulillah.
To a matsayinki na mace kuma uwa kuma mata, ya aka yi kike haɗa wa'annan karatu naki da kuma wahalan wannan aiki da yadda kuma kike tafiyar da iyalinki?
Inda Allah ya taimake ni, na fara karatu na, mai gidana yana Lagos, ina Kano. To wannan I found it very easy, kuma lokacin kuma ban ma aihu ba.
Haka dai abun bai zo miki da wani
Bai zo min da mishkila ba gaskiya, har na gama, har ABU ma da na gama, to ba ni da matsalan iyali da abin nan, sai dai kuma a ce sai daga baya. To daga bayan kuma alhamdulillah dai dole ka daure, don maza harkansu sai a hankali. To shi ne.
Ka yi haƙurin haɗa al'amuran gida da na yara.
Sai ka yi haƙuri, sai ka yi haƙuri Da na yara da
Wato komai dai a rayuwa dama yana buƙatan ka jajirce, ka yi haƙuri, kuma ka yi addu'a.
Haka ne, addu'a ma shi ne ma farko.
To yanzu baicin wannan a shugaban, akwai wani abun nan kuma da kike haɗa, ko a ce kasuwanci ko wani abu, ko dai kawai a yanzu dai?
Ni ba na wani kasuwanci. Aiki na dai architecture ɗin dama, kuma ni aikin ma'aikaciyar gwamnati ce. To dama abin da aka in ban da mu da yake professionals ne, ana allowing ɗinka ka ɗan yi ɗan practice kamar da likitoci da sauransu haka, saboda ka zama perfect da sauransu. Amma da ɗan da aka yi allowing ɗin mu, sai kai gona. To yanzu kuma gona bai yiwuwa.
To bari kuma dai mu ɗan kauce yanzu daga naki tambayoyin, bari mu je kuma ga fannin ilimi a gabaki ɗaya. A misali, a arewacin Najeriya za ki gani da yawa ba a ɗauki ilimin 'ya'ya mata da muhimmanci ba, sai a dinga ganin kamar ai mace kawai dai aka haife ta, ta ɗan yi karatun nan kaɗan dai, ta ɗan iya baƙi, to shi kenan sai a aurar da ita kuma ta zama uwa da sauransu. To menene muhimmancin ilimi ga 'ya mace?
Gaskiya ilimin ya mace yana da bala'in muhimmanci, musamman ma a wannan rayuwar da muke ciki. Na ɗaya dai, sai a ce sai maza, sai maza ne za su yi karatu. Bai yi ba. Za ki ga wani namijin ma idan an takura masa a yi karatun ba zai yi ba. Sai ki ga ita macen da ta yi karatun ita ce ma har za ta zo ta kula da iyayenta har da shi namijin. Na farko, a ce yarinya ba za ta makaranta ba, wani za ki ga ma makarantar ba a banta ta je ba, sannan sai tallace-tallace. To kin ga wannan ma ba bai ba ma shi da amfani. Bayan tallace-tallace, in an kwana biyu kawai ta ɗan girma haka, zai ki ji an ce a aure ma za a yi mata.
An samu miji.
An samu miji. Sai ta je ita ga ta karatun, ba ma bokon ba islamiyya.
Sana'a ma kuma ba mai ƙarfi ba.
Sana'a ko ba wani mai ƙarfi ba. Sannan je an je tura ta gidan mijin. To sanda aka kai ta gidan mijin nan fa, ba fa sana'a da za ta yi ba da farko.
Sosai, tunda ba ta da foundation.
Ba ta ma da foundation, mijin ma ba ma zai da ta fara kin shigo gidansa kina ci gaba da sana'a ba. So daga nan sai ta yi abin da mijin ya je ya kawo mata, shi za ta yi amfani da shi. In ba haka ba, haka za ta yi ta zama. In kuma Allah ya taimake ta, in ta sami iyayenta masu ƙoƙari ne su mata. Amma in ba haka ba, haka za ta zauna sai ya fita ya je, tana gida ya kawo mata sannan ta ci. In kuma ita ba ta da abin yi, shikenan sai a zauna. Daga nan kuma in ita kaɗai ce a gida, ya za ta yi?
Ƙwarai da gaske.
Haka za ta yi ta zama. In kuma tana cikin irin family house ne, daga nan kuma ki ga wani lokacin ma rikici ne za a yi ta yi, a'a wance ta ce, wannan ta ce, wannan ta ce.
Kin ga ba sana'a sai a
In an yi sa'a auren ya ɗore, to shine haka za a yi ta zama. In ku bai ɗore ba kuma, sai kiga kuma an bar gidan mijin an dawo gida. Kin dawo gida, ke ba ilimi, babu sana'a. To daga nan kuma za a fara tunanin ina za a ɗora.
ina za a
To ina za a ɗora, makarantar ne ko sana'a? Abin da ya zo ya rikirkice. To daga nan ne za ki ga ma wasu matan wani lokacin har sai su shiga depression. Mutum bai san ina zai sa kansa ba.
Ƙwarai da gaske.
Sai in Allah ya taimake ta, tana da wasu ko wanda za su ɗan nuna mata hanya ga yadda za ta yi, ko haƙuri.
Kuma ƙila lokacin ma an samu 'ya'ya, an samu.
To an samu 'ya'yan, ta yi sa'a ya karɓi ma 'ya'yan, kin ga ya rage mata. To wani ya ce ya tafi, tafi, tafi gidanku duka da 'ya'yan.
'Ya'yan ƙwarai. Iyaye ma an kai musu damuwa.
Su iyaye suna murna, daman sun riga sun rage, kuma yanzu ba an dawo kuma an ƙara musu. To kin ga bai ba. Amma kuma idan aka riga aka ilimin nan, ko ya yake, to a ce kin yi firamare, firamare ma yanzu a zamanin nan ma an kai firamare ai kaman baka yi makaranta ba.
Ba kai komai ba, ƙwarai da gaske.
Yan da ne sai ki ce, a ai ta yi makaranta, ai ta yi firamare. Sai ki ji ana ta yi firamare. Yanzu ma wa ma zai kira miki ta yi firamare?
Yanzu ko secondary ma.
Yanzu ko secondary din ma ba a kira, sai dai a ce ta yi karatu. To in an ce fa ta yi karatu, ana nufi ko kin yi institute.
Haka.
Abin da ake nufi kenan. To idan Allah ya sa kin samu kin ɗan yi firamare a lokacin da, sai ki ga an ce to sai a ɗan samu ko irin clerical assistant, makarantun nan na nursing da waye da waye, ana lokacin ana ɗaukar mutane. Amma yanzu kan sai ki ji an ce a sai ka gama secondary school.
Ƙwarai da gaske.
To in kin gama secondary school, a lokacin za ki ga an ce a'a, more especially wanda suka yi teachers college ɗin nan, sai ki ga an ce sun samu aiki, suna koyarwa da sauransu. To wani lokacin, a lokacin da ne nake gama ko teachers din ake ɗauka kawai, ko da 'yan secondary school din ne su ɗan samu abin yi. To in ka ɗan samu abin yi kenan, kana ɗan samun taro sisi. To wannan fa wanda ta secondary su kenan, to shine za ta ɗan samu. To amma idan Allah ya taimake kika samu kika yi digiri ɗin nan, to ne kin ga kin ƙure, zan ce at least za ki samu aiki.
Ko da kana gidan mijin ma, za ka taimaki kanka da shi, ba ma sai an kai ga rabuwa ba.
Ko kana gidan miji, za ka taimaki kanka. Yawwa. To wani lokacin ma ni sai in ga maza ma kamar yawan bani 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 shi ke kawo muku matsala da su. Amma idan kika dage, ke kina da naki, ya san cewa kina da shi, amma dai ko da zai miki din, ya san cewa kina dai da shi, ba wai kin fi ƙarfin wannan abu. To kin ga wulakancin nan zai dan ragu.
Zai ragu ƙwarai da
Amma kuma ya san cewa a to ke ga ki nan ne kara zube, kina jira komai sai an kawo miki, kin gani bai yi ba.
Kina jira komai sai an miki. Darajan ki ma zai ragu.
Darajar ki zai zube. To shi ne ake so mata su kula da kansu.
Su ba
Auren na an san dama dole a yi shi.
Eh, ƙwarai. Kuma shi aure bai hana ma ilimi.
Bai hana aure, bai hana ilimi. Ni akwai, remember, ai muna auren muna makaranta. To duk bai hana ka yin komai ba.
Da goyo ma ana karatu.
Da goyo. To gashi nan, I could remember muna ABU, akwai wata classmate ɗin, haka ita ba haka har muka gama tana aihuwa. Kuma kullum ana studio haka kurun kurun, ga tumbi haka za a je ana ta fama.
Ita
Ga shi nan dai da yawa. To amma dai gaskiya ni dai shawarar da zan ba wa mata, a kula, iyaye su kula, su tabbatar cewa 'ya'yansu
Sun samu ilimi.
makaranta a Islamiyyar nan suna da sani, an sa su a makarantar islamiyya. Balle ma yanzu zamani ya canja, za ki ga makarantar boko ana islamiyya.
Ƙwarai da gaske. Haka ne.
To idan yaro ya samu wannan foundation ɗin, to wallahi alhamdulillah, ka zo ka samu kai wannan ilimin, to in Allah ya yarda, mai bature yake cewa sky is your limit.
Abin da za a samu a biya buƙata kuma zai zo da sauƙi, Allah zai hore.
Bai gagare ka. Allah zai rufa maka asiri. Kuma kullum kana addu'a, ka roƙi Allah, Allah nan da in ka roƙe shi yana baka.
Shi ne.
Ka roƙe shi zai baka.
Ƙwarai da gaske.
To shi ne abin da nake so kowace mu uwa, ɗaya, iyaye maza ma su riƙa encouraging 'ya'yansu da sauransu.
Mace Na'am, kar su bar ma uwa. Kar su bar wani fanni ma akwai wannan.
Akwai wannan.
Saboda zaki ga wani, zaki ga namiji don uwar tana samu ko tana abu, ko kwata sai ya fita harkan ku, sai a bar maka.
Ko school fees ma za su biya. Idan suka tabbatar da cewa uwa tana samu, tana mai, tunda ke uwa kina da tausayi, ba za ki ga yarki tana zaune ba ta tafi makaranta ba.
Ta gayyara ba, ƙwarai.
Duk yadda za ki tabbatar cewa ‘ya'yanki sun sami ilimi, sai dan ba yadda za ki, amma kina aiki, za ki aiki kina samun, Allah ya rufa miki asiri, babu yadda za a yi ki bar yaranki ba su je karatu ba. Amma namiji yana iya kallon ki, ta kallon ki ma ba zai ko saurari, yana ma da kuɗin a jikinsa ba zai bayar ba. Da nasin wani ma sai ki ji ya ce ya je ya buga aure, amma bai biya kuɗin makarantar 'ya'yansa ba. To duk abin da yake
Kuma wannan auren shi ma aka ci gaba da samun zuriya, to ta yaya za ka iya ɗaukan ɗawainiyarsa?
To haka ita ma wacce da ya aura haka zai mata, ke fa haka zai bi aikin kenan. To kin ga ko ai bai yi ba. So ina ba mazaje shawara, Yaran nan da Allah ya bamu amana ne da Allah ya bamu. Kuma Allah sai ya tambaye mu.
Don kiwo ne ya ce.
Eh, ka tarbiyyar da 'ya'yanka, ka yi abin da ya kamata a uba uwa.
Ƙwarai da gaske. Don ko uwar ma ai tana buƙatan kulawan uban ne.
Allah sai ya To ke uwa ma ba a kula da ke ba, balle 'ya'yanki.
Ita wannan kulawan
To gwara ma wani sai ki ga shi bai ma damu ya kula uwar ba, sai ya 'ya'yanta, ai ai da daɗi.
Ƙwarai da gaske.
To amma wani ba Wanda ba ruwansa kawai, yadda kuka yi kuka sani, abin da ya ga dama shi zai yi.
Ina ga wanda ba ruwan shi.
To kin ga ai bai yi ba.
Abu bai yi ba gaskiya. To a masu kallon mu, an ce idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Kun dai ji, wato shi ilimi yana da muhimmanci tuntuma ga 'ya'ya mata, kuma ba aiki ne na uwa ita kaɗai ba, ya kamata su ma iyaye maza su zama sun jajirce sun tallafa ma uwar da ma 'ya'yan baki ɗaya, sabida da ilimi shine ake yin komi. Bari mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo kuma sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku dakace mu. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu kuke kasancewa tare da mu, muna kan shirinmu ne na Kallabi, wato tsakanin rawuna. A yau dai ina tattaunawa ne da babban bakuwata, wato Architect Hauwa Hassan Tudun Wada, kuma ita ce shugaban mata na Najeriya, wato masu zane-zane, wato architects kenan. A kamar yadda kuka ji daga baya, ta ba mu takaitaccen tarihinta, yadda ta fara. Ba architect ta so ta karanta ba, amma dai Allah ya nufa za ta karanta, gashi kuma ta kai kololuwar duk yadda ake son a kai ga sana'a, to ita ma ta kai. Don haka kun ga me ya kawo ta ga wannan mataki, wato ilimi. Don haka ilimi yana da muhimmanci. Allah ya ce neman ilimi wato farilla ne akan kowane ɗa namiji da ɗa na mace, kuma ko da a ce ilimin nan za ka tafi har birnin Sin ne, wato gaba da China ko birnin China ka je to yawwa, kuma komai tsufanka, an ce gemu baya hana ilimi. Kuma duk inda akwai ilimi za ku ga dole sai ya bambanta, wato tsakanin ilimi da inda babu ilimi. To yanzu a architect, tambayar mu na gaba ne yanzu, a ganin cewa dai ga irin matsaloli da ake samu a gurin neman ilimi tuntun da 'ya'ya mata, wani gudunmawa ne kike ganin cewa ya kamata a ce gwamnati, tuntun ma a ce na ƙananan hukumomi, a ce na ƙananan hukumomi daga jihohi za su fara irin gudunmawar da ya kamata su bayar, su ma iyaye jajircewa da ya kamata su yi akan cewa su ga cewa 'ya'yansu sun yi ilimi, tuntun ma 'ya'ya mata. Haka zalika kuma a ce malaman addini su ma wani gudunmawa za su ba da, sai kuma al'umma, saboda da za ki gani a al'ummance dai ana zama kamar an zama ɗaya. Za ki ga ko da ma addinin ku ba ɗaya ba, yaren ku ma ba ɗaya ba, al'adar ku ba ɗaya ba, amma ba zai yiwu a ce wani ya ga ɗanka yana lalacewa bai nemi ya za a yi da shi ba. Ya kamata lokacin za ki ga a ce a kira manyan unguwa, a zo a zauna a ga ya za a yi a taimaka. Amma in kika duba yanzu lamarin ya canza, ba haka ba ne. So zaki muna son ki gaya mana wani gudunmawa ya kamata a ce wa'annan mutane da na lissafa miki sun ba da, kuma me ya kamata a yi na ganin cewa dai an dawo da irin yadda al'ada ta shimfiɗa da akan cewa in ka ga ɗan wani bai kyautatawa, kai ƙoƙari ka sa shi a hanya.
To a gaskiya gudunmawa da ya kamata a bayar yadda kika zayyana duka ya kamata. Na farko dai ma dai zan iya cewa za a fara daga grassroots, kamar a ce a unguwa. Unguwa ma ba wai a ce local government ba, nan unguwa ko Eh,
Tukunna, eh. a ce layin ku, eh.
Ya kamata a ce a duba a layin nan wani yaro ne yake da matsalar zuwa makaranta, tunda za ki ga wani ko babansa bai da rai ko kuma iyayen ba su da ƙarfi. To ya kamata a ce an tagaza wa waɗanda ba su zuwa makaranta. In ma matsala yake da shi a makarantar, za ki ga an je an tambaya, a tambaya a ce Me problem ɗinsa? A'a, rashin kunya yayi ne, me yayi, ya wani laifi yayi?
Ba wai kawai yara yau
Eh, ni a remember, ba I could remember a lokacin mu da muna yara, na san haka akan ɗan kula da wa'annan abubuwan. To kuma kamar ya kamata a ce idan kai Allah ya hore maka a cikin unguwanku, waɗanda mu especially maganar makaranta, ka taimaka yaran da suke zuwa makaranta, wanda suke da son zuwa makaranta a taimaka musu, wanda ba su so kuma a zauna a musu nasiha. A kurmin da ne lokacin a nan unguwar tamu za ki gani da an zama ɗaya, kuma kowa ya san kowa. Za ki ga wannan ma ɗan wannan gidan a nan yake, wannan yana nan. Wai sai ki gani saboda wannan yaron wannan gidan, sai ki ga wasu ma a wani gida ɗaya suke taruwa suke kwana.
Irin dangantakan nan an
Eh, an zama ɗaya. A tashi da safe kowa ya kama gabansa. Kin ji na ɗaya kenan. Na biyu kuma su a ce ciyamomi ko kuma a ce dagatai da suke unguwa, su ma suna sa ido. Ko ba ɗan waye baya zuwa makaranta, za ki ga an zo an faɗa.
An san Ko ɗan gidan wane.
Ɗan gidan ko waye, duk wanda ya rashin mutunci an san ko ɗan wane. Haka malamai ma ne, na tuna a lokacin ma ai an fi tsoron malamai ma, balle irin malaman mu na islamiyya. A ce dan wa a ce ka san za ka sha zana.
Ka san za Sosai.
To kin ga duk irin wannan a lokacin da ana taimakawa. Sannan kuma a lokacin za ki gani local government ɗinku na ƙoƙari, haka makaranta, haka state.
Ko a zazzaɓo wasu yaran suna da ilimi, sai kiga an zazzaɓo su ko da ba 'ya'yan kowa ba ne.
Ko ba 'ya'yan kowa ba, wannan ba ma zaɓe.
Ba ma, eh.
Kawai ƙwaƙwalwanka shi zai baka, shi ne zaɓinka. A zaɓe ka, a kai ka wani lokacin a tura ku wani ma wani state, sai dai iyayenku ne suka ƙi. Sai a ce a wani a tattara su. A lokacin ana har haɗawa a finciko wannan daga wannan makaranta. A kurban da har muka je secondary school ana wannan. To
Kamar irin exchange ɗin nan, exchange program ko na?
Yawwa, a ɗauki wa'annan student ɗin daga wannan makarantar, sai a tattara su a har kudu za a kai ku.
Kin ga ko shi ma ai wani ƙarin ilimi za ka je al'adun wasu da sauransu, eh.
To kin ga za ka koyi abubuwa, al'adun wasu. To saboda haka idan ka je ka fita, ka je ka ga gano wani abu, sai ka ga wani abun ban ana yi a gaba ka, sai ka ga ana wani abu ne.
Ƙwarai da gaske.
Ai ba wani abu ne. Kamar jiya ne ko ina sauraron wannan program ɗin mata a ɗin nan, wata ta in Halima bin Umar na cewa wata an ce ana dukanta, ana miji na mu dukanta. Sai wata ita kuma irin yan kudu ɗin ne suka ce wani wa ba wani abu ba ne.
To da abu ne da suka saba gani.
Suka saba gani yau da kullum. To shine wai za su ga it's just normal, ba wani abu ba ne. To shine, so ina kira ga iyaye, malamai, masu unguwanni, yan uwa masu hannu da shuni, da gwamnati gaba ɗaya. Ne yanzu na ji ana cewa federal government za ta yi palliative na student ne ko palliative suka kira, za a taimaka wa student loan ne ko student ne za a riƙa bawa student. To tun da haka yana da kyau.
Sai dai kuma an ce wai akwai lauje a cikin naɗi, saboda shi loan ɗin shi ma akwai wasu abubuwa da ke tattare da shi wanda su ma student ɗin suka ce ba su gane ba.
To Allah ya sa daidai. To wannan ma ai ya kamata in da yara ma za su je makaranta, tunda gwamnati ce, za a yi sponsor makarantun nan da za a je, in dai makarantu ne na gwamnati. Ya kamata a ce to ai ba komai free ne.
Sosai, wanda ke dokan yanzu ma su ma a free suka yi karatu.
To amma yanzu za ki ga kai kayan makaranta free, kayan waye free, amma ɗanka da zai makarantar da zai je miliyoyi kake biya. To me aka yi kenan? To yanzu maimakon wannan miliyoyi, inda za wannan za a tattaro a ce irin makarantun nan private private, in za a duba nawa suke samu, in aka ce za a hara nan kuɗin a gyaggyara makarantu, kowa ma zai makaranta free.
Ƙwarai da gaske.
Shine abubuwan da ake facing yanzu a rayuwar nan. To amma dai gwamnati ya kamata ta sa hannu a gaskiya, Su saka hannu, saboda karatun nan yana da mahimmanci. In ba yaran da ba su karatu ba, to ya za mu da ƙasar tamu? Dole a sa musu hannu, a tagaza musu su yi karatun nan, yadda waɗanda iyayenmu da suka yi karatu suka yi shi free. To mu ma muna so, mu ma Kano ma almost free za a ce muka yi shi, tunda dai kuɗin bai kai, ba wai kuɗin da za a ce yauwa. Za ka ga kawai wani kuɗi ne dai bai kai ya kawo ba, wanda kawai Yawwa, haka.
Wanda ya kuɗin tukuici. Wanda kuma yanzu abun ba haka ba ne gaskiya. To ga su ma yara mata, a don yawanci tun da dai a kasancewanki na mace, muna ƙara magana ne akan 'ya'ya mata, kuma saboda duk abin da ya sa muke kawo al'amuran 'ya'ya mata a gaba, saboda duk lokacin da aka samu in ci gaba aka samu, to duk inda kuma aka samu akasi, zaki ga 'ya mace dai ita ce take baya, ita ce take shan wahala. Yau in auren ne ma ta yi bai yi daɗi ba, zaki ji a ce ita ne. In 'ya'yan ne ma yau aka samu 'ya'ya ba su da tarbiyya, za a mai da shi a ce uwa ce da sauransu. To Yawwa, ta ce a ce kaza.
Tunda ita take zama a gida.
Amma kuma idan ɗan ya zama na arziki, sai ki ga kowa yana son ya alfahari da shi, ba a san yaya kai tarbiyyantar da wannan ɗan, wani wahalhalu ka sha ba.
kai
To su ma 'ya'ya mata, wani jan kunne zaki musu game da idan suka samu tallafi na cewan su yi ilimi ko su koyi sana'a saboda dogaro ga kai, wani shawara zaki ba su?
Gaskiya shawarar da zan ba 'ya'ya mata shine su mai da hankali. In karatun ne, ka jajirce sai ka yi shi. Idan sana'a kike yi, tunda dai yanzu yawanci ma in ba ka da ilimin ma, ai sana'a ma ba zai yi ba. Dole sai kana da ilimin da yadda za ka yi sana'a. Ba wai kawai ka zo ka, in dai ba tallan gyaɗa za ka yi ba kam. Amma dai in dai irin dai modern business mutum zai, dole sai ya yi ilimi. Za ka gani akwai wadda ta karanta architecture, bata ma taɓa practice ba, tana business ɗinta. To inda ba ta yi karatun ba, za ta iya yin business ɗinta Eh, to ba lallai sai abin da ka karanta ka ce za ka daddage shi za ka yi ba.
Ba idea ɗin.
In ka samu duk abin da ka samu wanda ya zo ma gaba, ka ga ya baka sha'awa, za ka yi shi as business, is good ka yi shi. Tunda ni na ga architect ɗin da ta zo ta irin ta zama tana iya haɗa, me ake cewa, ganyayyaki, kamar ta zama 'yar mai ganye. Na ganta.
Ikon Allah.
Za ki je ta gaya miki gashi gashi, a haɗa wannan house, a haɗa wannan, a haɗa wannan.
To kin ga duk faɗaɗa karatu ne da ilimi.
Kuma architecture ɗin ne za ta yi.
Baka dogara
To kin gani. To ya kamata a ce ka samu multiple business, kana wannan, kana wannan, a ko kana gona, ko kana architecture, kana practicing, duk dai abin da dai ya zo gaban ka, sai ka yi addu'a, ka sa kanka kai. So ya kamata mata su samu abin yi, a samu sana'a, ana ɗan sana'an nan, ana karatun nan, ana ko me kake dai, kana da wani ɗan sana'a da zai ɗan baka taro, saboda ma yara. Ba zai ka zauna haka nan ba kana jira sai dai wani namiji ya kawo ma. Zamanin ya wuce.
Ya canza.
Da za ki gama in sai ka kai ka kawo ma za ka samu matar da za ka aura.
A zamanin da.
A zamanin da. A kurma ba ai kika karanta wani, mai ake cewa, Passport of Malam Iliya. To a lokacin har dambe ma sai a zamani yadda yake ba da labari, sai ma ka isa za ka auri mace. To amma yanzu ina?
Duk ba a bin wa'annan dokoki ma.
Duk ba a bin wannan dokoki.
Balle ma ga musulunci ma ya gindaya sharuɗa na da suke governing conditions governing validity of marriage da sauransu. To ba kowa yake bi. Wato wannan ilimin dai muna maganar muhimmancin ilimin 'ya'ya mata, wato yara maza ma ya kamata a Yawa, su ne ma ya kamata
Ya kamata. Ya kamata yanzu yara maza yanzu kan su ma ya kamata su ma su jajirce su samu
Duk abin da za a koya ya mace yanzu ya
Ya kamata ɗa namiji shi ma ya sani.
Ƙwarai da gaske.
Tunda in ma girki ne, a ce namiji ya iya girki. Ko ma me mace za ta iya yi, Namiji ma ya kamata ya iya yin.
Tunda yanzu matan ma ana taka rawa da su a fannin mazan, ƙwarai da gaske.
Gaskiya ne, saboda za ki gani cewar yanzu alal misali a ce ke kin haifi, ni a remember a gidanmu maza sun fi yawa, ƙanne na maza sun fi yawa. Sai waye gari, to in mu ba mu nan, wa zai taimaka wa mamanmu?
Ƙwarai da gaske.
Tun a lokacin zamanin da sai dai kai da 'ya'yanka za ka riƙa abubuwa, za ki ga da wuya ma ake ɗaukan wata 'yar aiki.
Ai sosai.
So saboda haka ƙanne na sun iya wanke-wanke, sun iya dafa abin da za su ci, su za su yi shara, su za su yi wanke-wanke, su za su yi komai. To kin ga ya kamata a ce ɗa namiji shi ma ya iya irin waɗannan abubuwa saboda ɓacin rana.
Ƙwarai da gaske.
Yau a ce matarka ba ta da lafiya, ya za ka yi?
Sosai.
A ce ku biyu a gida, ya za ka yi? Baka iya maybe iya kunna gas ba, ko kuma baka iya hura wuta ba, ya za ka yi?
Kin ga ko da ma a ce lafiyanta kalau, zamantakewa wani lokaci Yawa, saboda ma irin haka sai ya ƙara wani danƙon zaman lafiya da soyayya a tsakani.
To yana da daɗi. Kuna tare kuna Haka, amma ba haka ba yanzu ya mazan mu wani ya ma iya abin sai ya miƙe kafa ya ce ba haka ba, sai ce an ce ya zama mijin hajiya ko mijin ta ce. To duk ba haka bane, amma duk suna ɗaukan abin ne sai suka kamar wani in suna haka mata ba sa za su raina su.
Raina su, na'am.
To kuma ita abin da mace take so kenan, ka nuna mata kana ƙaunanta, kuna tare all the time, in kuna a kicin kuna nan kuna hiran ku, a'a tana wannan tana wannan, in ma dole zaka abin da maka taya ta ma hira a kicin din. To wani ko kallon kicin din bai yana jira kawai ki dafa ki zo ki aje masa ya ci.
Kuma sai an ci Allah ma irin nagode, an san kai kai da nan.
Kai
amma idan ka ce nagode ma ai za ka daɗi.
Wallahi ina.
To yanzu ya kamata dai ko a nan mata ya kamata kusan ciwon sana'a yana da muhimmanci, kuma sana'a ma kafin ki sana'a ya kasance kina da ilimi, yawwa, saboda sana'a ma ba zai tafi ba Balle yanzu zamani ya canza.
sai da ilimi. Ya canja.
Yawa, za ki ga wasu ma daga ɗakin su suke a ƙasar su, wanda kuma in zaka ce zaka tafi wani ƙasa, ƙilan sai ka shiga jiragen sama ma guda biyu ko uku kan ka isa wannan ƙasar. Amma saboda ilimi da zamani kana iya zaune, kana zaune a cikin ɗakin ka kuma kana kasuwanci daga Eh, sosai, a ƙasashen waje.
A waya ma.
To me ke kawo wannan? Duka ilimi ne. Ita ma yau Architect Hauwa Hassan a Tudun Wada, abin da ya kawo ta matakin da take a kai yanzu shine wato a ilimi. Don haka kuma kun ji shawarin da ta ba da akan mata, ku jajirce, ku yi ƙoƙari, ku yi ilimi, kuma ku nemi sana'a. Haka zalika ta ce gwamnati ya kamata su ba da gudunmawa da masu ruwa da tsaki da iyaye da malamai da al'umma har ma da masu unguwanni, domin ganin cewa yara tun daga wato unguwanni, wato daga grassroots an fara ɗora su akan turban neman ilimi wurjanjan. Domin ilimi, duk al'umma da take da ilimi ita ce al'umma da take samun ci gaba. Duk al'ummar da babu ilimi, to da ƙyar kaga an samu ci gaba a wannan al'umma. To duka duka masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen shirinmu na Kallabi, wato tsakanin rawuna na yau, tare da ni mai gabatar muku da wannan shiri Fatima Abubakar, da kuma babban baƙwana ta yau, wato Architect Hauwa Hassan Tudun Wada, da abokan aiki na da suka haɗa mana sauti da hotuna Gideon Bigman da Idris Ibrahim, nake cewa ku huta lafiya.